Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ce Fatima Musa Magaji. Alhamdulillahi, ina godiya ga dukkan masu bani support ta wajen sharing videos ina ga mutane, kuma Allah ya sa mu amfana da waɗannan videos, amin ya Allah. Ina son ɗan yi bayani ne kaɗan akan saƙonni da nake samu, musamman ga 'yan uwana mata. Da yawa daga ciki suna so in yi magana ne akan yadda mazaje, wato mazajen aure, ke yawan chatting, kuma a nasu gani, ko in ce a namu gani, suna chatting ne da 'yan mata. To ni gaskiya abin da zan faɗi a nan shine zan yi kira ga 'yan uwa maza da do Allah, duk abin da za ka yi kasancewa iyalinka is very very important to you. Ni ba hurumi na ba ne in ce muku kaza haramun, kaza ba haramun ba. Wannan malamai suna nasu ƙoƙari, kuma Allah Ubangiji ya saka ma malamanmu da alkhairi. Amma ina so ku sani cewa duk abin da za ka yi, ka ba ma iyalinka daraja. Gare ki yar uwata, ina so ki san wani abu. Na sha yi magana da yawa akan rubuce-rubuce na da nake akan Facebook a page ina. Ina ba wa mata shawara da ku yi ƙoƙari ku sa problems ɗin mazajen ku a gefe. Wallahi tallahi, tsakaninki da mijinki shine ki masa addu'a. Allah Ubangiji ya gane da shi, Allah ya shirye da shi. Amma wai yadda muke so suna wasu abubuwan da ba mu so su gyara, to sai gyaran Allah. Dama shi aure da yake ibada ne, shedan ba inda ba zai biyo ya ga ya sa matsala a ciki ba. Mu dai kawai Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah ya ba mu ikon yin daidai. Shawarar da zan baki shine ki daina bincikan wayan mai gidanki, ki yi ƙoƙari ki daure, ki roki Allah ya baki iko ki daina masa bincike a waya, babu ruwanki da wayarsa. Wannan waya da kike gani ba irin sirrin da baya ciki. Idan kuma wani sirrin kika buɗe, to wallahi ta miki da hankali zai yi. Ban san yana yi ba, amma dai ina gaya miki ne. Ki yi ƙoƙari ki daina leƙa wayan mai gida. Na biyu, ki roki Allah ya baki iko ki jure, ki daure duk wani abin da zaki ji da zaki gani. Na roƙe ki, kar ki yadda ki bar wasu su zama su ne sanadiyar ɓata miki zaman gidan aurenki. Kar ki bar wasu su ɓata miki zaman aurenki. Kar ki bar wasu su raba ki da mahaifin 'ya'yanki. Kar ki bar wasu su raba ki da abin da kike so, kika ce kin ji kin gani kika aura kuka zauna. Dan yanzu kuna samun matsala da shi, zaki ba ma wasu dama su daɗa rusa miki gida. Kar ki sake ki yi wannan mistake ɗin. 'Ya'yanki su zaki ɗaura a kanki matsalolinsu, addu'a, duk sujadanki ki gaya ma Allah, duk zuwanki coci ki gaya ma Allah. Amma ina baki shawara ya ke yar uwata, kar ki sake ki bar wasu da ke waje su ɓata miki zaman aurenki. Duk abin da zai faranta wa mijinki ki yi masa, in dai bai saba ma dokan Allah ba. Duk abin da kuma zai ɓata mijinki ki ƙoƙari ki bar shi. Amma ni ina gaya muku ɗan uwana mata, ku rabu da harkan wayan mazajen ku. Chatting ba chatting ba, babu ruwanki da shi. Dole zai ɓata miki rai, amma ki ƙoƙari ki gaya ma Allah ya baki mafita ga wannan al'amari. Allah ya taimake mu ƴan uwa mata, Allah kuma ya ba mu sa'a. Na gode.